Your favorite du'a a cikin azumin nan? Ni dai, for me, my favorite du'as, ina da su da ɗan yawa, ko in ce kaɗan ƙalilan, and I want this to be a sadaqatul jariya for me and my parents, insha Allah. Akwai addu'o'in da tun ma ba wannan azumin ba, like kamar sun zame min addu'o'i na yau da kullum. Kuma wallahi, I don't want to even ma say wallahi, but na ga amfanin addu'o'in nan fiye da yadda ba kwa tsammani. Ko sati ba a yi ba, we've been in a kind of situation that was very tough, wanda na san it was only Allah that could put me out of that, and He did, because I recited these du'as. Na farko is hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Tun 2020 na san addu'an nan. Ba zan iya gaya muku amount of tashin hankali ko kuma matsala ko kuma matsin da na shiga ba. Wannan addu'a ta hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun, na san fassarar shi, but ban haddace ba, so ban so na kamar baku. Dan Allah, I stand to be corrected duka abubuwan da zan faɗa, so ka wasu su zo, malaman Instagram ko na TikTok su zo ana ce mutu. I stand to be corrected, ni ba malama bace. I just want to share saboda wasu ba su sani ba. So kamar yana nufin hasbunallahu sayu'tina Allah, kamar in Allah we trust. Kun san dai ma'ana hasbunallahu sayu'tina Allah, we are in need of his desperate help ne, kamar min fadlihi inna ila Allahi ragibun. So zan da ya rubuta, gaskiya na san abin a kaina, amma ban kalla ba kuma kafin na video ina, so I will have said it correctly, but addu'an dai shine hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Addu'an nan, idan kina cikin neman kamar instant help daga wurin Allah, duk yanda kike gani abu seemingly impossible, wallahi tallahi zaki sha mamaki. Bayan wannan addu'a sai Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan is a very simple du'a, ko ina ma kike tafiya kina yi zaki ga kai. Allahumma iyyaka na'budu. Bari in baku wani example. Akwai farko farkon bayan biki na, like mother in-law da father in-law na sun zo, so ba wurin ba gidana suka kwana ba, like they went to a hotel suka kwana, so za su zo su ci abinci. Na tashi very late lokacin, I think I was pregnant, irin farko farkon pregnancy. So na tashi very late, kwata kwata bacci ya ɗauke ni. Na tashi farjanjan, kun san irin abin nan, sai da kai za su zo. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shara zan yi, shara zan yi, mopping. I had no help ma a time. Zan yi shara, zan yi mopping. Shi kuma my husband went ya je ya ɗauko saboda ba su san garin ba. Husband ina ta, na ce dan Allah buy me time. Ya ce to, buy me time. Ya ce so saboda zai kai sa, akwai ƴan uwansa haka za su gaggaisa. Ina yi, ina shara, ina mopping, ina Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda burina na samu ne markaɗe da blender kai in ni fa su ɗauke wuta. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yi nake, yi nake, wallahi kau sai da na gama shara, na gama mopping, na gama goge-goge irin haka abubuwan falo, na shiga kicin, na gyara kayan miya, ina ta yin Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina gama blending suna ɗauke wuta. Kuma usually ma lokacin ɗaukewa su, kun san wani sa'in suna ɗan yin routine haka da yake ɗan tsayawa. Lokacin ɗaukewan wutan nan ya ƙare, like ya wuce ma. Ina gama, tun kafin ma in ɗaga cup ɗin blender ɗin suka ɗauke wuta. So this is kamar one example da zan iya baku na addu'an nan, wanda kamar is not nothing personal. Amma kun ga Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ku riƙe ta. Whatever you do, whatever you have in your mind, whatever is going on with you, so ya Allah, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, shine fassarar shi, Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don't play with this. Sai kuma Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, I'm in desperate need of whatever good you will bestow on me ko you will bring to me, ko kamar alkhairi, whatever alkhairi you are in desperate need of it da Allah zai baka. Wannan addu'an masu neman miji, in dai kina wannan addu'a wannan Ramadan ɗin, daga ranar da zan yi postin, Allah ya sa har ƙarshen Ramadan kina yin shi, ki zauna ki cikin carbi kullum bayan asuba ko bayan magrib, duk yanda kika, ba wai na ƙayyaje ba ne, ni dai kamar yanda nake yi dai. In za a sha ruwa kina aikin ki, kina Allahumma iyyaka, I'm sorry, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ba wai shi kadai ba, for your business, komai da kuka sani rayuwa, in dai alkhairi ne, to Allah zai kawo shi gare ki in dai kina wannan addu'a. Ba wai sai aure ba, komai alkhairi. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na san da yawa duk mun san addu'o'in nan, but zan yi ne kamar tunatarwa, saboda akwai addu'o'i da yawa mun san su, mun iya su ma, mun haddace su, sai mu manta kuma da su, sai kaga video sai ka tuna su. So this is the purpose of this wannan video. Ba wai dan na ce ba ku sani ba, ka a zo a bi ta kaina saman comment section ba kamar yan TikTok. So sai kuma wannan addu'a: Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. An ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Na taba, like, babana shi ya bani wannan addu'an, kuma na sha jin wa'azin Daurawa akan shi, Malam Daurawa. These two, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Are the easiest on tongue, sannan kuma they are the kamar heaviest a sikeli. They are kamar words da Allah yake so, ya fi so sosai. Idan kai ko da siyasa kake ko kuma kana abin da zai tara maka jama'a, ba zan gaya muku kamar sirrin abin ba, ba wai kuma wai sirri ba, abubuwan examples da ya faru da babana because of this addu'a da ya bani, ya ce in riƙe, kar na sake ne wasa da shi. So kamar it is personal abu da I cannot share a nan wajen. So this du'a, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kuma kaga ga astaghfirullah, wanda kowa ya san cewa istighfari, ko me kake nema, ko wace matsala ka shiga, ko menene, istighfari magani ne ga komai na rayuwa. So ka hada kuma da abin kalmomin da aka ce Allah ya fi so kuma suna da nauyi, su ne mafi nauyi akan sikeli. I stand to be corrected. Ya kuke tunani? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Ni combo nake yi ma Ramadan ɗin, duk idan na shiga kitchen zan yi aiki, so I be like subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai in ce Allahumma barik li fi tijarati. Shi Allahumma barik li fi tijarati na kasuwanci ne. Ya Allah, ka samu albarka a kasuwanci na, ko kuma Allah ka samu albarka a nema na, ko ma menene, just Allahumma barik li fi tijarati. So ban so ne prolonging video ɗin, but ina da su da yawa yawa. Sai kuma wannan, ita ma babanmu ya bani ita, Allahumma la sahala. Kowa ma ya santa, amma ba a san ya sai da ya ma turo min wa'azin Fantami, Malam Fantami, Sheikh Fantami, sana ya ƙare mun bayani akan ta. Duk wani abu da ka sani, ba jarabawa ne, menene, har tarbiyya. Ranar na gani ina karanta abubuwa haka na kan tarbiyyan yaro. So ko da kina tarbiyya, Allahumma la sahala, kowa ya san na Allah ya sauƙaƙa ma abu. Duk wani abu da ka san yana maka wahala, duk ƙanƙancin shi, duk girman shi, pray Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahla. Idan na gaya muku abin da addu'an nan ta mu akan kuɗi, za ku sha mamaki. Mu riƙe addu'a, mu riƙe Allah. Ubangiji Allah, ka amsa ibadunmu. Allah ka sa mu cikin yantattun bayi. Allah kuma ka sa muna da rabon zuwa ɗakinka, ko in ce mu komo ɗakinka. Allah, Allah ka kira ni hajji ko umara, ka kira mu baki ɗayan mu, ka ƙara kira na. Allah ka bani ikon ƙara yin ɗawafi a kaban ɗakinka. Dan Allah kuma addu'a kusa na addu'a. Idan har wannan ya zama helpful to you, please pray for me and pray for my parents. Sai kuma idan kina da wata addu'a ko kana da wata addu'a da kake tunanin ita ma tana da amfani zaka ƙara, dan Allah drop it in the comment section. And we should please, ko da za ku yi correction ma wani in yayi kuskure ko ma ni kaina, dan Allah we should be respectful. Na gode sosai, Allah ya karɓa mana.